Soja Boy da kuma Nafisa Abdullahi sun bar Musulunci, a cewar Sheikh Asadul Islam. A wata tattaunawa da suka yi ta kai tsaye, wato live, a shafinsa na Facebook, Sheikh Asadus Sunnah tare da Baban Chinedu sun tattauna akan batutuwa da dama da ya shafi addinin Musulunci, musamman abin da suka fi mai da hankali shine batun Masussuka da kuma da'awarsa. A cikin tattaunawar ne har suka taɓo ɓangaren Soja Boy da kuma Nafisa Abdullahi, inda Sheikh Asadul Islam ɗin kai tsaye ya ce kalaman nasu da suke yawan yi ya tabbatar da cewa sun bar Musulunci.
Allah bari na faɗa, ina magana, bari wannan gabar ku ɗauke ta da kyau. Kuma 'yan media su ɗauki wannan abin da kyau. Kuma a yada wannan gabar da kyau. Arewacin Najeriya, Allah ya mata albarka da addinin Musulunci. Kuma ko ka san cewa wannan albarkar da Allah ya wa Musulunci, irin fitintunan da ake turo mana, dalilan da suka sa ake so a rusa Musulunci a arewacin Najeriya, dalilan yana da alaka da Nijar, yana da alaka da Ghana, yana da alaka da Burkina Faso, yana da alaka da Ivory Coast, yana da alaka da Kamaru, duk wa'innan ƙasashen da su Benin duka. Ka san me yasa? Saboda musuluncinmu na arewacin Najeriya ita ce uwa ba da mama ga dukkan sauran ƙasashen da ke gewaye da mu. Da haka idan suka rusa musulunci a arewacin Najeriya, to duk sauran ƙasashen ma ya rushe.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga an sa dai yanzu misali ka kalla duk yankunan nan da suke gewaye da mu, ɗauki Nijar, ɗauki Ghana, ɗauki Ivory Coast, ɗauki Benin, dukkaninsu za ka ga cewa suna tatsa ne daga manyan malamanmu na arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma idan za a yi gagarumin wa'azi, su ake gayyata?
Su ne gaskiya.
Manyan malamanmu na arewacin Najeriya. Don ka fahimci cewa suna so ne su wato ainihin tuge tushen Musulunci, don sun fahimci cewa dalilin yaduwar Musulunci a wa'innan ƙasashe, to dalilin arewacin Najeriya ne. Idan har ba a rusa Musulunci a arewacin Najeriya ba, to ba yadda za a yi nasarar rushe Musulunci a sauran ƙasashe irin Nijar. Dalilin haka yasa aka kirkiro mana rikicin Maitatsine a Kano, wanda ya halaka mutane da yawa, ya ci jina ne, ya ci rayuka da dukiyoyi. Wannan bai sa Allah ya rusa Musulunci a arewacin Najeriya ba. Daga nan kuma aka sake zuwa aka kirkiri Boko Haram, domin shi ma ya zama dalili ne na kawo ƙarshen Musulunci a arewacin Najeriya. Ta ci rayuka, ta ɓata wa Musulunci suna, amma still Musulunci ya ci gaba da existing. Wannan bai yiwu ba. To shine sai aka zo aka sake ɗauko rikici na ƙabilancin Fulani da Hausawa.
Eh, gaskiya ne.
Wannan shi ma yana cikin target. Duk wannan kidnapping ɗin da kake gani duka yana ƙarƙashin target, duk purpose ɗin, aims ɗin da ake so a cimmawa shine Babban aims ɗin shine rusa addinin Musulunci da musulmai.
yana cikin wannan target.
Daga nan sai aka zo shine aka fara ɗaukan 'yan bazata. Ba yau aka fara ɗaukan 'yan bazata ba, amma ba wanda yake musu aiki cikakken aiki yadda ya kamata yanzu ga Masussuka. Me yasa shi kuma yake aiki tukuru? Saboda kasantuwa yana da Alkur'ani. Sauran in ka lura, abin da ke musu cikas, ba su iya Kur'ani ba. Na biyu, ba su iya Larabci gangariya sosai ba. Shi kuma ya ɗan iya Larabci. To shi yasa idan ka lura da da'awar Masussuka a baya da irin yadda ya samu ci gaba a da'awarsa ta fuskan abin duniya a lokaci guda ne. Da yake cewa malamanmu masu maula ne, ina ta mishi tambaya biya fito ya rantse. Na farko, ya gaya mana me sana'arsa. Da yake hawa irin wa'innan manyan motoci, ya rantse da Allah ba wasu ke bashi kuɗi, ya rantse, ya ɗauki Qur'ani ya rantse ba wasu ke bashi kuɗi su yi mishi aiki, su yi musu aiki ba. Ɗaya kenan ko? Na biyu, tunda ya gaya mana sana'arsa. Na biyu kuma, ya rantse da Allah ba wasu ne suka bashi kuɗi ya musu aiki ba. Ya kuma ɗaga Qur'anin da yake karantawa ya rantse kuma mubahala. Tunda Allah ya ce: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum." Allah ya ce: "Summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin."
Wallahi ba zai ba, malam. Wallahi.
Ba zai ba, ai shi ya san mun san shi. Kuma ka lura da duk wanda ka ga Masussuka na tsoron tankawa, ya san shi cikin shi da wajen shi ne. Dan idan ya sake ya tanka, to ya tabbata asirin shi zai tonu.
To a cikin wannan sai aka kirkiro mana wasu ƙungiyoyi da wasu mutane wanda shine nake ce maka zan ambata, wanda zan iya rantse har a gaban Allah mutanen nan sun yi ridda, amma suna alakanta kansu da ɗaya ne kawai, ba zan iya tuna sunansa ba, amma zan iya rantse maka da Allah alamu na nuna tuni sun bar musulunci. Kaga na farko akwai Soja Boy. Soja Boy duk maganganun da yake alama ne na mutumin da ma bai yadda akwai Allah ba, saboda idan ka ga maganganun shi yana kama da na ɗan jahannama. Dan jahannama ai ka shi ne mutum na farko da ya fara bayyana a TikTok ya ce ba Allah da Hausa a duk arewacin Najeriya. Yanzu mun daina jin duriyarsa. Idan da zaka koma ka dinga sauraron maganganun dan jahannama, za ka ga yana kama da maganganun da Soja Boy ɗin nan. Duk sponsorin nasu aka yi su rusa arewacin Najeriya, su rusa musulunci da musulmai. Yanzu ka duba wani bidiyon shi na kwana ne yana cewa wai Bilal ina hadisan da ya ruwaito wannan yake nuna cewa wariyar launin fata da Larabawa suke mana ya mana yawa, hatta sahabbai bai bari ba.
Irin maganganun dai Kaltuma Alam Badan nan.
Ka gane ai, eh.
Eh.
Kaga wannan da nake gaya maka, zan iya rantse maka da Allah ba musulmi ba ne, amma ka san al'amari da nake da rinjayen zato a kansa. To amma duk alamun ya bayyana, kuma gaba zai ƙara bayyana. Bai ma yarda da Alkur'ani da ake addini da shi ba, saboda wasu maganganun nashi tuhumar Allah yake. Irin wannan kuma suna zuwa da wasu salo ne irin na sai su ribaci irin matsaloli da ake da shi a ƙasa, sai su dinga magana akai, sai su taro mutane, daga nan sai su dinga suko maganganu. Zai magana akan insecurity, kaga ko hankalin shi zai tafi kai tunda ana fama da insecurity. Zai magana akan talauci, hankalin shi zai tafi wajen. Mutum na biyu ita ce wadda ake cewa bokorariya Lubuna. Zan iya rantse maka da Allah wa'annan tuni sun yi ridda, kawai bayyanawa ne ba su yi ba. Da take da'awar ana zaluntar mataye da sauransu, ba za ka taba ji inda take bayyana irin kyautatawan da wasu mazajen suke ba, ba ma tare da azzaluman maza. Kuma yana daga cikin wa'azukan da muke a kai. Kuma su Daura da waye duk suna yi, duk bata kai malaman mu iya wa'azi ba, da sanin Allah da sanin littafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'innan abubuwan duka wakilci ne na a rusa zamantakewa ta al'ummar musulmi da auratayyan mu, a hana matan mu zaman aure. Ƙarshe me za su zama? Karuwai, yan lesbian.
Karuwai. Gaskiya ne.
Ka je ka tambaya a kaso 8 malam, kashi cikin 10, na rantse maka da Allah duk matan da suka fito daga gidajen mazajen su ba sa zama lafiya. Sai sun ji cewa duk bala'in da suka baro a gidan mazajen, sai sun gwammace gwamma wannan bala'in da kuma bala'in zawarci da suke fitowa su samu. Ƙarshe duk ba sa iya yarda su yi wata rayuwa ba ta karuwanci ba. Wannan alheri ne?
Babu.
Abu na uku, mutum na uku, akwai zargi akan Nafisa Abdullahi wadda kuke wasan kwaikwayo na da. Akwai zargi akan ta. Akwai zargin kan cewa wannan yarinyar ta yarda. Kawai lokaci ne da ba za su bayyana ba, amma za su yi amfani da irin waɗannan daman da ake kallon su a matsayin musulmi su ribaci kwakwalen mutane da yawa. Waɗannan su ne mutanen uku da muke da zargi mai ƙarfi a kansu. Tuni sun ba wa addinin musulunci baya bisa irin furucin da suke yi. Kamar yadda Allah yake cewa, wato da yake cewa menene, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da ayoyin Allah da manzanninsa kuke izgilanci, da dokar Allah kuke wasa. Allah ce la ta'taziru, babu uzuri akan ku, qad kafartum ba'da, tuni kun yarda. Ko dai ya zama riddan mutum yayi shi yana cikin ransa bai bayyana ba, wannan ba mu da iko akai, amma za mu iya zargi mai ƙarfi akai, ko kuma yana nan zai bayyana nan gaba. Mutum na huɗu shine na kasa tuna sunan shi.
Mala, akwai Kaltuma ma tana cikin su.
Kaltume, eh, wannan kasan dai ban san hoton ta ba ma. Amma akwai wani wanda na gan shi a TikTok. Sunan shi ne da na gama ganin ina ga yawan ganin bidiyon shi. Sunan shi ne na manta, Allah ya taimake shi. Eh, saboda ina so ƴan media su yada wannan ne. Abin da ya yi ɗazu, maganar da na ji mafi muni a kansa, yake cewa Najeriya inda za a raba ta, yace mu arewacin Najeriya yaƙe-yaƙe za a ta yi. Ƙarshe sai ce saboda matsalar mu shine addinin musulunci, addinin musulunci shine matsalar mu. Yace addinin musulunci a wannan zamanin ba zai taɓa kawo solution ba. Yace a Saudiya da koga ta ci gaba, addinin musuluncin ta aji. Wallahi maganar da yake nan sai na fahimci dama ina zargin sa, da ya magana sai na ƙara tabbatar da maganar da yayi cewa lalle wannan yana cikin waɗanda nake zargin atheist ne, irin sa Mubarak Bala ne fa.
Mubarak Bala ai shine mutum kusan na farko kafin ɗan jahannama da ya bayyana cewa bai yarda da Allah ba, ƙarshe ya zagi manzon Allah. Ka kalli duk irin furucin Mubarak Bala, duk yana kamar da irin furucin wa'annan mutanen. Na biyar ɗinsu, nawa na ambata? Hudu ko? Na biyar shine Masussuka. Shi Masussuka muna da kyakkyawan zaton dai da musulmi ne, amma ina da tabbacin yayi radda. Ko a gaban Allah zan tsaya an ba da shaida, Masussuka tuntuni yayi radda. Da haka duk da'awar da Masussuka kaga yana yin ta ne domin ya samu abin duniyar shi, ya gamsar da Turawan yamma, wanda shine yanzu za mu tattauna a kansa a gurguje.